An ga maka Hajiya tana can ita ma kwance ba labari.
Yanzu gidan kenan kusan an yi rugu-rugu kenan ba lafiya.
An kwai rugu-rugu sai dai Allah ya kawo ɗauki.
To Sule yana ciki ne shi?
Ya kamata wato ainihin a ce kina saka shi a hanya madaidaiciya, ki sa shi wato ainihin a ɗariƙa, bi ma'ana hanya madaidaiciya da ya kamata ya bi.
Rufe mun baki. Ban ja maka kunne na ce kar ka sake tsare ni kamun wa'azi ko kuma kar ka mun nasiha ba?
Kin ma da kina sha ba za ki kirawo ta ba, kin zo ki haɗa ni da asawan yata ko?
Ai wannan mutum ma da gani ba a cikin hayyacinsa yake ba. Abin da ya kawo ni ma ba ma gane me yake ba. Kai.
Kai hankali na naka kai na naki nuna man gai.
Babban gida, eh, ga babban gida. Sama, babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Sa mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida.
Salamu alaikum.
Salam.
Sannan abban mu, ya jikinka?
Lafiya. Wani ne ba?
A'a abban mu, na ji an ce umman mu ta ɗauki.
Dana haba. Har abada ku da ku haɗu gulma. A yana da surutu da surutu ko shi ke ko abu da ku sani kawai.
Abban ba gulma ba ne.
To.
Gidan namu ne gaba ɗaya yanzu ya rikirkice.
To.
Ga umman mutum a cikin ɗaki tana kwance. Sakamakon warin hayaƙin wiwi da ta shaƙa a ɗakin yayi Jibril. Ga yayi Sule nan shi ma yana kwance. Anti Binta ta ɗauki kwalba ta rotse mishi kai. Abban mu, ina tsoro ni ma kuta iya ta sheme ni.
To ƙara sani. Ko? A to ba ka da maza. Eh? Ita baba ku muciya binta ya tauri to kamar yana ƙara sani kuma.
Abban mu, amma abban mu.
Fita ne ki wani waje. Fita mana. Wannan muciya ya wani tauri ƙarasa ni.
Ya ne? Buɗe mana. Kai fa matsalar ka kenan. In ka je ka sha kokinanka sai ka zo ka damu da mai aka ne.
Ai shigo gidan zuwa nan akan je ina samun wani abu kai ma za ka samu.
Kai kai. Ba ni son hauka ina.
Mu ba makon mu sai da zakara in ka ga mu kiran mu aka.
Wannan bawan Allah da ka gan shi kai ka san ba zai zo nan gidan haka kawai ba tare da dalili ba.
To amma dole ne a tsaya a yi min jawabi dalla dalla in fahimci me kashi kuma waye kashi.
Sannan Alhaji Daudu. A sannan Alhaji Daudu, saboda gidanka ne muka zo za a gaya ma to wannan saƙon amarya ne wacce ba ta laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Gaskiya ne.
Saka saƙonta ko ba isa a kita ban kuma za ka hana ka hana ka san saura.
Ta ce a nemo wannan nan?
Sai na tsaya na yi ma wani bayani in ba ita ba ni ma me zai kawo wani mai kalanguna.
To mu dai inda ka gama ai kiran mu aka.
Gidan da yake gidan tashin hankali sai da kiɗa Eh?
Abin da mamaki. Ana ɗauko malamai su sauke.
Mu je.
To harka ta ne ma kuma a ana mu wani waye.
A wannan gida ni abin nan gaba yake. Tashin hankalin gidan nan gaba yake yi. A'a yanzu ta kai ta kawo kuma har makaɗa ake ɗaukowa.
Gaskiya ni abin ya bani kunya wallahi.
Kunyan me?
Sai ga waya tsamo tsamo a cikin jakarta. Kina ma kawayen naki suke? Ai da ki kawa da barauniya ya gwara ki kawa da yan shaye-shaye.
Ke ban san wulaƙanci.
Zauna.
A'a wa alaikum
Alaikum.
Allah shi taimake ki, Allah ya ja kwana. Ga mai kalangu kamar yadda kika umarta a kawo shi, gashi na kawo.
To ai ni ina tunanin cewa ka kawo ni wani gida. To ai nan ni gida ka kawo ni.
Ka san
Ba Binta Wujuju nake gani ba. To ai mun jima da Binta Wujuju tun muna an yara.
Wannan haka yake.
Ina
To ai Binta Wujuju ina ga ba tun muna an yara muka san juna. Wannan kiɗan da ne taken gidansu ne ai.
Ina zuwa Allah, wai ranki daɗe, to Allah tambaya nake so. Wai me dalilin da yasa kika ce a kan kalangu saboda Allah?
Bukari? Yau nishaɗi nake ji ina so in warwasa in sheƙe ayata. Shi yasa na ta ɗauko mun mai kalangu.
Kuma Binta Wujuju shi gaya masa duk inda aka gama farin ciki yake sa mu zo wajen. Bakin ciki sai dai mu zo jaje amma ba da kayan
Wannan haka Babu ba.
Wannan kalangu ne ba. Ragan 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 bacci. Me kawo wannan a cikin kuma? Bakari. Me kawo wannan a cikin kuma?
Na?
Me haka?
Amarya ta ce ta ɗauko mata mai kalangu tana son ta shakata shi ne, ni ma abin ya daure mun kai.
Ta shi waje.
To alhakin ka gama ai farin ciki ne yake kawo ba bakin ciki ba.
Mu je.
Kai.
Mu je.
Haba Alhaji, ya za ka mu haka gaskiya ni ba na.
Kai kai kwai kwai fita ya na kwance lafiya muciya kwanta na sama kuna hauka cikin falo.
Ba a biya ni kuɗi na ba, wai ba a bani kuɗi na ba, an biya ni.
Kai.
Sai kun biya ni.
Me haka?
Ba a biya ni ba, duk kiɗan da kuka jijjiji ina kai ba a bani ko sisi ba.
Wallahi mutumin nan wallahi ba da bayan Alhaji ya kai zuciyarsa nesa ba, ina zan haɓarar da shi zai. Ya zai je tawo da Alhaji hankali haka muka yi da kai?
An biya ni.
Ba za ka daina kiɗan nan ba ko?
To an biya ni ne?
Mu za mu biya ka? Dama ni na ɗauko ka?
Ba kai ka ɗauko ni ba.
Ni ɗan aike ne, kirawo ka ne.
Kai, wai ni abin da yake bani mamaki.
Eh.
Kun shiga kuna dariya kun fito a yamutse. Gani ne ransa a ɓace.
Tawo da Alhaji hankali, Alhaji ne fatisha fatattake shi.
A fatattake shi.
Ba ni na kawo kaina ba.
An gama.
Rabin ban dutse, kaga maza maganin maza, kai kai dawa. Ga dawa bai san tsoro ba, kaga dawa bai san tsoro ba, kai maza ne ba mata ba. Dawa bai san tsoro ba, kaga dawa bai san tsoro ba.
Allah ya baka. Kai.
Wani dai bai fi mace ba, amma sunan namiji ne ƙato tambaza, kaga dawa bai san tsoro ba.
Ai ai billahi ya ci banza. Ci gaba kaji ba
Ba ka sa Alhaji sake fitowa ba.
to ko Alhaji ya fito menene? Dawa Alhaji dawa dai.
Mai maganin wuka da
A ka ci banza je ka. Alƙur'an je ka.
ai mu mun san irin ku namiji mai kama da namiji.
Je ka. Wannan shine.
Ji za ka babban dutse an nan gwari sun buga da kai sun barka. Tilas
Ku
Kai.
dole kayan gwawa ɗana gani
yeho
Kai.
uban sai ɗauka.
Kai.
yeho
Akan kafin mu saya a kai guda a kamo goma.
Jimana.
a hau.
Jimana.
Dawa gidan maza ina gayan ma.
Allah ne. To je ka je ka je ka je ka je ka je ka je ka.
Na gode dawa.
To na gode.
Ku fita ko tafi tafi tafi.
Haba Alhaji, ƙawayen na za ka kora?
Wallahi ba za mu ƙara dawowa gidan nan ba tunda mun
Gaskiya ne. Ku tsaya ku ji. Ku tsaya ku ji dan Allah dan Annabi. A'a.
Ke kuma ki sami a ciki.
To in zo same ka cikin mana, in ma na same ka cikin ma wani abu ne, wallahi yau sai an yi waje-waje a gidan nan.
Ni magana da nake. Ya saboda Allah, saboda Allah bibin da sai a waye gari kuma a ce kalangu kuma a cikin gida saboda Allah da Annabi. Yanzu an gidi ne kenan saboda Allah da Annabi.
Ni ba kawai ba a kyauta mun ba a cikin gidan nan. Shikenan ina jin nishaɗi ba zan kira masu kalangu mu zo mu dan wataya ba. To da masu gangi na kira da yake nan fi sabilillahi a cikin gidan nan.
Bala gangi
Eh mana.
Busa ƙaho a nan cikin gida?
Eh mana, eh mana.
Haba Binta, haba Binta, saboda Allah da Annabi. Yanzu an yi daidai kenan? Eh, saboda Allah da Annabi.
Eh mana.
Sasire, kai mata bayani akan muhimmancin bin miji a aure tukuna ma a musulunci.
Na'am. Wato ainihin duk da dai ina cikin wani hali, amma kamar yadda wato ainihin ka umarce ni, zan yi bayani a taƙaice. Ba zan manta ba, wato ainihin Maulana bin Dukusuru sahibu ɗumamai ne, ma'abocin cin ɗumame guda biyu, ya taɓa mana bayani, ba fa wato ainihin faɗata ba ce. Na'am, al'ulama suka gaya mana haka lokacin muna Kumbotso, wato ainihin ike gaya mana cewa ita aljanna ta mace tana ƙarƙashin duga-digi na wato ainihin mijinta. Na'am, kamar wato ainihin yadda abana ya danne kafafuwansa, idan ana da buƙata ya ɗaga ya wangale su wato ainihin a shige, sai a masa biyayya. Kuma wato wani al'amari da ke faruwa a gidan nan na wato wasu al'amura da ake ɗauka ake ƙunƙuma wa mutane su har wato ainihin ra'asiyarsu ta kumbura. Ya kamata a bar irin wannan.
Kai da Allah yi min shiru.
Na'am.
Kar ka zaƙe da yawa ba ka ji ko? Shikenan daga an ce ka yi bayani ka kama wani. Ka kalo mana zance. Da Allah mai gida ni kawai fa dole a banni in sarara in wannan.
Bayanin bayanin bin duk tsuru.
To bari ka janga maka, na rantse da Allah idan ka ci gaba da min irin wayannan abubuwan a cikin gidan nan, Allah wallahi ka dai san na ai ka san wace ce ni wallahi. Yanzu na fama maka kan nan wallahi.
Binta, wai wannan lamarin ya daga saboda Allah da Annabi.
Alhaji ka dinga yi min a hankali fa. Dan ma fa kai ne fa.
Ba
Kai. Kai. Sunana Cazo. Yau duk wanda a gidan nan zai yi cajin waya tsaf, zai caza ta a wayata. A kaina kuma ni ba. Kai! Ƙafata kuma ba za ta ɗauke ni ba. Kai! Ƙarya ne. Wallahi sai na yi tafiya. Me na sha? Ke caji. Kaji yadda na je dam.
Assalamu alaikum. Ina ganin wato ainihin za a iya barin bayanan haka. A ƙyale wato ainihin kwa sasanta.
A bar bayanin bin duk usulu kenan
A'a, za ku wato ainihin daidaita. Wato wannan hurumi ne na manya. Kada mu yara mu shiga ciki mai kundumbala, mu tsunduma.
Abba, ina da magana. Ni fa ni na gaji da wannan abun tunda matan nan ba za mu zauna lafiya ba. Abba ka sake ta kawai ta koma gidansu kowa ya huta ko ya
Ke ni kike cewa a saka? Na tashi wallahi ɓaɓɓata miki fuska.
A Binta ya tace ba.
Yar taka fa. Za ta rena ni, ni ba uwarta ba ce, za ta ce a sake ni? To sake ni.
To a ba da Binta wannan yarinya karama kuma fara da ita.
Kai wallahi ko su ban nan gurin yanzu ko ɓaɓɓata mata jiki yanzu yanzu nan wallahi yarinyar nan wallahi.
Wani
A sake ni fa.
sasile ku ce ku dan
Za ki iya zabura mu wato ainihin Sulai. Assalamu alaikum.
Wallahi Abba ka sake ta.
haba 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 Binta.
Na ga alama idan muka ci gaba da zama a cikin gidan nan a haka, to ƴaƴanka ma za ka saka musu fuska su rena ni.
To
Amma ya kamata in yi maganin ka kai karan kanka Alhaji a cikin gidan nan.
wannan magani ina zuwa tukuna kina me yake da wani wai.
Ba wuta a falon nan.